واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda ya tara mu a cikin wannan bagire mai albarka, rana mai daraja, rana mai ɗumbin alkhairai, ranar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wata rana a cikin duniya gaba ɗaya da ta kai wannan rana mai albarka ta Arfa daraja wurin Allah madaukakin sarki. Rana ce da ake gafarta ma bayi, rana ce da ake inta bayi a kai su gidan aljanna, rana ce da ake amsar addu'a. Allah ka datar da mu da alkhairan da suke cikin wannan rana. Ya ku yan uwa masu albarka, yau muna 5 ga watan Juwan, wanda kuma yake 9 ga wata na Zulhijja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1446. Wannan sai mu yi ma Allah madaukakin sarki godiya. A daidai wannan lokaci, a daidai wannan rana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya ƙara sallarsa a zahar da la'asar ya yi su kasaru, Annabi ya tashi gaban sahabbansa, ya yi musu nasiha, ya karantar da su, ya bar musu wasiya. Yana ɗai daga cikin wasiyoyin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mana shine ƙaunar juna da son juna. Wanda wannan nasihar da zan mana a taƙaice, irin abun da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana wasiya da shi shine mu so juna, mu ƙaunaci juna. Ya ku yan uwa, alkhairai masu ɗimbin yawa suna cikin wannan rana. Rana ce da Allah madaukin sarki ke gafarta ma bayi, rana ce da ake inta bayi daga wuta a kai su aljanna, Allah ka samu na daga ciki. Rana ce da ake gafara, rana ce da Allah yake saukowa yake cewa wake neman gafara ta, wake son aljanna, wake son in gafarta masa, gani ni ke gafara. Allah ka gafarta mana, Allah ka samu dace da wannan falala da wannan rana take da. Wata rana akwai Abu Idris rahimahullahu ta'ala, ɗaya ne daga cikin tabi'ai, ya zo masallaci, ya shigo masallacin Dimashq, masallacin da ke cikin Siriya a halin yanzu. Sai iske wani matashi, samari sun kekewaye shi da ɗalibai sun kekewaye shi a gabansa, suna tambaye shi. Yayin da duk wani abu ya shige musu duhu sai su tai wajen shi, da ya faɗi magana sai su gaskanta shi, su yarda da abin da ya faɗi. Abu Idris Al-Khawlani rahimahullahu sai yake cewa sai ni tambaya wane ne wannan? Faqila, sai aka ce mini hadha Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. Sai aka ce ai wannan Mu'adh dan Jabal ne. Yake cewa mutum ne wanda yake da kyaukyawar sura, mutum ne wanda yake da kyaukyawar fuska. Yake cewa da sahiya ta yi wan saki sai na yi sabko domin in gana da shi. Ina zauwa sai na iske shi yana sallah shi kadai. Da ya ƙara sallah yake cewa sai na she gaban shi, na yi mishi sallama, sai ya amsa sallama ta, sai yake ce mishi wallahi inni la uhibbuka fillah. Abu Idris yake ce ma Mu'az, wallahi ina son ka saboda Allah. Faqala, sai Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu yake cewa Allah, shin da gaske saboda Allah? Nace sake cewa Allah, nace wallahi ina son ka. Faqala, sai ya shayo ni ya rungume ni, sai yake cewa abshir, ina maka bushara, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa qala Allah ta'ala, Allah da kansa yana cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutajalisina fiyya. Allah da kansa yake cewa ƙaunata, soyayyata ta tabbata ga mutanen da suke son junansu saboda Allah. Sona ya tabbata, abin da Allah ya wajabta ma kanshi, son shi ya tabbata ga masu son juna saboda Allah, masu kai ma junansu ziyara saboda Allah, masu zama a wuri guda saboda Allah. Wannan hadisi, ya ku yanwa masu albarka, yana karantar da mu mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu ba juna haƙoƙinsu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abu Huraira, Annabi sai da ya rantsuwa ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa. Wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa. Annabi ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Annabi sai da ya rantse.
Annabi bai buƙata in zai magana sai ya rantse da Allah. Rayukanmu haka muke, haka muke. Aljanna fa, 'yan uwa masu albarka, sai an yi da gaske. Mu so juna saboda Allah Maɗaukakin Sarki don mu dace da rahamar Allah. Allah ya yi alkawali wurare da yawa, dukkanin wata dangantaka da soyayya da aka gina ba don Allah ba, ranar tashin kiyama za ta kasance nadama ga bayi. Haka Allah ya ce, "Al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin." Allah ya ce dukkanin wata dangantaka da aka kulla a nan duniya, dukkanin wata dangantaka da aka luka, wata soyayya da aka kulla a nan duniya, yawma idin, a ranar tashin kiyama, sashe zai kasance yana maki ga sashe. Sai Allah ya ce illal muttaqin, sai dai dangantakar da an ka kulla ta saboda Allah, ƙaunar da aka liƙa saboda Allah. Allah ka sa mu so juna saboda kai. Allah ka gafarta mana. Abu na ƙarshe daga cikin wasiyar da Annabi ya yi ma sahabbai kuma ya yi mana shine kan iyalanmu. Annabi da ya khutuba a wannan wuri, a wannan rana, a daidai wannan lokaci, ya yi nasiha ga sahabbai da mu gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah kan iyalanmu, mu ji tsoron Allah kan matayenmu, mu ba su haƙƙoƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana. Annabi na cewa matanku wata ragama ce aka ƙullo muku, ku ja su inda kuke so, in za su huta sai sun tambaye ku, in wani wuri za su sai sun tambayi izinin ku. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye haƙoƙinsu, ku ba matayenku haƙoƙin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su a kanku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Annabi na cewa dukkaninku makiyaya ne, kuma kowanne daga cikinmu sai an tambaye shi kiwon da aka bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa magidanci, war rajulu ra'in, magidanci makiyayi ne, fi ahlihi, a cikin iyalansa. Sai Annabi ce wa huwa mas'ulun, shi ma sai an tambaye shi dangane da iyalan shi. Ku yi ƙoƙari ku sabke haƙoƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora akan iyalanku, kula da ciyar da su, kula da yi musu haƙoƙin da Allah ya ɗora musu wajen kwanciya da su, sannan haƙoƙi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora muna. Mu yi ƙoƙari mu kula da ciyar da iyalanmu, mu yi ƙoƙari mu rinƙa kula da kusantar su lokacin da suke da buƙata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk matar da mijinta ya neme ta, ma'ana yana so ya kwanciya ta aure da ita, bata ba shi haɗin kai ba, Annabi yake cewa Allah na tsine mata, mala'ikun sama na tsine mata, da dukkanin halittun Allah suna tsine mata har sai gari ya waye. A cikin wata ruwaya, har sai mijin ya dawo ya yarda da ita. To kaga wannan hadisi, malumai suke cewa hadisi ne wanda ya game gaba ɗaya. Malumai suke cewa hatta matar da ita ma ta nemi mijinta ba tare da larura ba. Ana samu daga cikin maza wanda wani zai ƙara aure, yana da mata biyu, yana da mata uku. Amma za ka ga ta farkon koko wata ta biyun, za ka ga namiji ya ƙaurace mata. Akwai namijin da zai yi shekara guda bai kusanci iyalin shi ba, bai kusanci matar shi ba, saboda yana da wata mata guda da yake biyan buƙatar shi ko? Ana samun ƙararraki, ni ina karantar da mata. Muna yawan samun ƙararraki ga mata da suke kawowa. Za ka iske namiji ya shekara 2 bai kusanci iyalan shi ba, bai sadu da ita ba. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki zai tambayi mutum, sai dai da larura, sai dai in mutum bai da lahiya. To kaga akwai cutarwa. Mace tana buƙatar ita ma a kusance ta kamar da kai ma kake buƙata ka kusanci iyali. Allah ya ce, "Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf." Yadda kake da haƙƙi ga matarka, haka ita ma matan nan tana da haƙƙi a kanka. Da haka mu rinka ƙoƙari mu kiyaye waɗannan haƙoƙi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana. Allah ka ba mu ikon sabke waɗannan haƙoƙi. Abu na ƙarshe, ya ku ƴan uwa, wannan fili, fili ne mai albarka, kamar da malam ya karantar da mu kuma ya nuna mana, mu yi ƙoƙari mu ba da himma wajen roƙon Allah buƙatocin mu. Kan mu mance da ƙasar mu. Ƙasar mu tana cikin wani yanayi da ake kashe muna uwaye, ake kashe muna ƙannai, ake kashe muna yannai, musamman jami'an tsaro waɗanda suke kare mu da kariyar Allah maɗaukakin sarki. Wanda muna ganin abin yana faruwa gare su. Ƙarshe fa in aka ƙare gare su, mu da muke gani muna kwance cikin gidajenmu da iyalanmu, gare mu zai dawo. Su ne suka ba da rayukansu, suka tai, suka shiga cikin daji. Mu muna gidaje kwancenmu, muna cikin garuruwanmu kwance, su suna cikin daji ana kashe su ɗaya bayan ɗaya.
Da haka suna da haƙƙi gare mu, ƙasar mu na da haƙƙi gare mu. Allah madaukin sarki ka sauka muna da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ka sanya albarka cikin ƙasar mu ta Niger da sauran ƙasashe na musulmai gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Allah muna roƙonka shugabannin mu, Allah ka ɗora su kan abin da yake shine daidai.
Amin.
Duk abin da yake daidai Allah ka ɗora su kai.
Amin.
Allah ka kare ƙasar mu daga faɗawa cikin halaka.
Amin.
Kamar yadda malamin mana ishara, 'yan uwa, addu'a musamman kowa shi tashi, ba a san daga cikin mu wane ne Allah zai amsa addu'a shi ba. Kowa shi sa ƙasar mu, dan girman Allah mu sa ƙasar mu da sauran ƙasashe na musulmai. Mutanen Gaza kan mu manta da su, mutanen Palestine su ma suna cikin jarrabawa, 'yan uwa mu sa su cikin addu'a. Allah muna roƙonka ka amsa mana addu'o'in mu.
Amin.